Ta yi halin zamba. Ku zauna su mulkalau ma'aurata, ku kora halin gaba. Mu yaƙi da zuciya don mu samu kyawu na rayuwa. Yawa.
Yaƙi da zuciya ma'aurata duka bai ɗaya.
Ma'aurata.
Mu bar biye zuciya kar mu aikin da na sani a rayuwa.
Na yo kiran mazanmu da mata duka gaba ɗaya.
Ma'aurata.
Mi yaƙi da zuciya don Allah mu bar yin hayaniya.
Kwana biyu.
Lafiya lau, ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Ko waya babu.
Wallahi kin san wayan ne mutum sai ta kira matsalar network sai ki shiga.
Ni ba kun san abin da yake damuna?
Sai kin faɗa.
Ni dai na matsu. Wallahi in ga na gama karatuna. Ba na son in zama kisan boko a waje. In gama karatu a ce babu miji. In na tuna wannan abin na ɗaga min hankali.
Ashe dai kin gane ƙawata. Wallahi ni ma na matsi in ga na gama karatu, na yi aure, na haifi yara, ina ta ba su tarbiyya.
To Allah ka ba miji na gari.
Ki faɗa kar ta kashe ki.
To ni me zan ce a cikin wannan maganar ta? Babu abin da zan faɗa.
Ai sai ta zama farfesa.
Ki faɗa ki ƙara faɗa. Sai na yi karatu mai zurfi saboda na zama abin alfahari a cikin al'ummata.
Allah ya dawo da mu kan hanya. Amma ya kamata ki gane rayuwa ka rasa mai faɗa ma gaskiya fa, gaskiya baka ji daɗi ba. Ni dai shawarar da zan baki, ki san abin da kike yi.
Allah kuma ya cika miki burinki. Mu kuma Allah ka ba mu miji na gari.
Amin.
Ko ya ƙawata?
Haka ne. Kin san rayuwar dama sai kana yi kana dubawa.
Gaskiya.
In kika ce za ki ringa yin abin da son zuciyanki, wallahi ba za ki aikata mai kyau ba. Ni dai shawara nake baki. Ki ringa tunani.
Kwa dai ji da shi.
Au haka ma baki ɗauka ba?
Abin da take yi ko ɗa namiji ma ba zai yi shi ba wallahi.
To aikin san ita kullum haka take ganin kanta, ita abin da namiji yayi tana ganin ita za ta iya yin shi. Kuma bata san abin ba haka yake ba. Shi namiji yana da lokaci. Zai iya zama ya karatunsa ko bayan ya yi aure, amma mace fa ba kowane namiji ne ba zai yarje mata da hakan ba. Kuma ma idan miji ya yarje miki da haka, kina buƙatar ki ga iyalanki. Kin ga baki da damar da za ki ringa haihuwa kuma kina ci gaba da karatu.
Da abin da za ku ce ku ce, ni dai ba zan bar ra'ayinku ba. Kuma kuma ina muku fatan Allah ya sa ku gane ku dawo hanya.
Kai, ni fa wannan gayan ya dame ni wallahi. Wai dole sai na bashi namban ki.
Namba ta? Kar ki so mu bashi namba ta. Ya sani ne da zaki bashi namba ta?
Kwanaki ne na saka hotonki a Instagram. Tunda ya gani wai ko in haɗa ki da shi ko kuma in bashi namban ki. Na rasa yadda zan mai wallahi.
Ba na ce kar ki sake sani akan DP ba.
Ai ƙawata in ban saki ba bana jin daɗin yi.
Ok, kina sani a DP ne saboda ki yaɗa ni a duniya?
To ai haka kike so, tunda ke ba aure ne a gaban ki ba gwara duniya ta san ki, ko ba haka ba ne?
Gaskiya kar ki sake.
To ki sake rayuwa, sai in daina saki.
Na ji daɗi da wannan damar da kika bani a na ziyarci gidanku. Duk da yake dai na fuskanci ba so na kike ba, kuma kin nuna min a zahiri kamar karatu kike so ki ci gaba da shi, ko ba haka ba ne? Amma duk da haka na ji daɗi da kika ban damar na zo, ba mamaki zuwan nawa zai iya sawa ko ki iya fuskanta ta ki canja ra'ayi.
Ni fa saboda ka nace ne shi yasa na ƙyale ka har ka zo gidanmu, amma ba a san raina na maka kwatancen gidanmu ba.
To, Maryam, wai me isa kika fiye fifita karatu a rayuwarki?
Saboda karatu yana da muhimmanci sosai, kuma karatun zai ɗauki tsawon lokaci.
To, shi karatun naki zai kai har tsawon shekara nawa ne?
Zai kai shekara 5 zuwa 6.
Kuma kina ganin a wannan lokacin idan kin gama za ki samu mijin aure ne?
Sosai ma kuwa, lokacin ne ma maza za su riƙa warwa suna.
Ni dai Maryam ina so ki amfani da wannan damar domin a gaskiya zuwan da ne wajen ki na zo ne da zuciya ɗaya don mu fahimci juna an aure ki. So ina ganin za ki yi tunani kuma za ki canja wannan a aƙida taki ko kuma in ce wannan ra'ayi naki. Ina fata kin fahimce ni. Ki samu lokaci ki zauna ki tunani. Kin ji? Amma har ga Allah so nake mu zama ɗaya tsakanin ni da ke. Kin ji ko? Sai dai kuma magana nake ba ki iya kallon ƙwayar ido na, me yasa?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Lafiya lau. Na gajiya.
Maryam, ke ba
Baƙo. Baƙo kuma? Ka tabbata ne yake kira?
Wurin ke zo ya ce ya kira namban ki ma bai shiga ba.
Kaga.
Na gani.
Je ka ce mishi tana zuwa.
Dan Allah, wai me yake damun ki ne? An ce an zo ana neman ki, ana sallama da ke. Kin sa shi gaba kina ta mishi tambayoyi. Me amfanin irin wannan? Wai ba za ki daina wannan halayya taki ba? To maza ki tashi ki je ki same shi, ki shiga da shi falon baki. Kin ji na gaya miki? Sai ka ce mai iskoki? Da an miki zancen namiji sai ki fara kama kama yarinya?
Assalamu alaikum. Daman kai ne?
Eh, ni ne. Baki tsammanin za ki sake gani na ba ko?
Ko a mafarki.
Kin riga kin san dama tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Magana aure ce sake dawo da ni. Maryam, tun lokacin da na sa ƙafata na bar gidanku, na kasa samun nutsuwa a zuciyata. Na iyakacin ƙoƙari na an ga cewar na cire ki daga cikin raina, amma abin ya gagare ni. Ga gida an takura min akan in fito da matar da nake so. Na sa an kawo min mata da dama, amma na kasa fitar da mata aure a ciki. Shi isa na dawo gare ki. Maryam, ki tausaya min, ki taimaka rayuwarta, ki aminta da ni in aure ki.
Kamar yadda na gaya maka a baya, ina makaranta ne. To gaskiya ina karatu.
Maryam, wai ko ban yi miki ba ne?
Ko ɗaya ba haka ba ne. Kawai dai yanzu tunda ka ce ana takura maka a gidanku kai aure, sai ka je ka nemi wata, tunda ba ni kaɗai ba ce mace.
Maryam, ki dubi idaniyata, ki tausaya min, don girman Allah ki yarda in aure ki. Na fuskanci duk lokacin da na miki magana sai kin ga kamun magana karatu. Ni in ta ni ne, na yadda na amince idan na aure ki ki ci gaba da karatu.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Taura biyu ba za ta taunu ba. Kawai ka nemi wata ka aura.
Ni kuma ke nake so.
Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.